Alaikum salam. Abba, ka ga yadda gidan yake ko? Umma, kuma kin yi?
Wannan irin gida Allah ya sa rai aka gina ma.
Amin Abba.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Kai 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 kai.
Yanzu abin da ya kamata ku zo na in ji in kawo muku abinci kafin ku tafi ko?
Haka ko?
Kwarai da gaske.
A'a, mun ci abinci kafin mu fito daga gida. Aisha, kar fa ki manta. Dukkan gidan nan da blok da siminti fa aka gina shi. Kuma haka duk girman shi, kar ki manta a ɗaki ɗaya tal za ki kwanta. Kamar inda kika bar wancan tsohon gidan naki, to haka nan ma a ɗaki ɗaya za ki kwana. Kuma kar ki manta rayuwa Aisha, ita wacce ta baki kuɗin, ta baki mota har kika samu kika gina gidan Aisha. Abin duniya bai tsole mata ido ba. Inda ya tsole mata, ba za ta taɓa ɗaukan dukiyanta ta baki ba. Amma ke kin sai da farin cikinki akan dukiya.
Ke dan Allah wani irin babatu ne wannan? Anan za ki zo ki ringa babatu magana? Ai irin wannan magana ba anan ya kamata ki ba. Wani irin abu ne wannan? Mutum idan ya samu arziki ya samu arziki. Kuma ya zauna ya ci wannan arziki amma kuma ki tsaya kina mata wannan irin magana. Ki wani irin
Kudare ta gurin kwaɗayi ake kashe ka.
Ya haƙuri, ya haƙuri kin ji. Kama hanya mu je. Kama hanya mu je.
Maje.
Ban san haka.
Sai an jima.
Sai an jima Abba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Zainab.
Na'am.
Ke ce a gidan namu?
Yalla.
To sannu da zuwa.
Sami ina gajiya.
Lafiya lau.
Sami.
Yawwa.
Da mantuwa ne da Allah hadisin mijina ne ya manta da shi a cikin gidan ku. A dawo.
Hadisi ko? Ƙwarai da gaske na gan shi. Amma na ɓoye miki shi bari in je in ɗauko miki. Gashi Zainab.
To na gode Aisha, sai an jima.
Ji mana. Kin ga kuma a gurin da muka taɓa zuwa nan gidan kika ce nan gidan ki ne. Kuma cikin ikon Allah kuma sai gashi ya zama nawa.
Haka Allah ke ikonsa.
Zainab kenan. Ina fatan kin tuna wata rana da kika ce min in ban yi hankali ba ɗakin da nake ciki ma sai na rasa shi. Kuma cikin ikon Ubangiji sai gashi kuma gidan da kika mallaka na zo na mallake shi. Kuma ma na fi ki arziki.
Ba gaskiya ba ne. Ni gidana na sayar da ita domin in ceto rayuwar mijina da ke kwance a asibiti. Ke kuma fa soyayyar mijinki kika ɗauka kika saida domin kwaɗayin abin duniya. Amma kuma ban ga abin da ya tsira miki ba sai baƙin talauci da ke ta bibiyanki.
Mun gode Allah saka da alkhairi, Allah ya bada lada.
Sai an
Allah ya sa ka fara. Me kake ana har yanzu baka fita wajen aiki ba?
Ke nake jira saboda ina so mu tattauna.
To, amma duk abin da zamu faɗi da ka bari in na dawo lokacin kai ma ka dawo sai mu yi maganar da zamu yi ko?
Magana tana da muhimmanci. Kuma yanzu da zaki fita, wa ya miki izini? Ni ne fa mijinki.
Ka yi haƙuri, na mance ban faɗa maka ba. Akwai wasu 'yan kasuwa ne suka kawo kaya, shine zan je in duba kuma ka san alƙawari na da muhimmanci a wajen 'yan kasuwa.
To yaran kuma fa wa zai kula da su?
Ai shine amfanin aikin da na ɗauka. Za ka sai na dawo.
Me Abdul ɗin ya ce?
Ya ce wai mu dinga kiran ki da sunan amaryan babanmu.
Allah, hakan ya yi maka?
A'a.
To ya ne?
Ina son mu dinga kiran ki da sunan mamanmu.
Haka ya yi muku? Shikenan daga yau ni mamanku ce, kun ji?
Mun gode mama.
Ahmad, na gaya ma ka daina barin wannan abin ya rinka damun ka.
Saboda zai iya zama ma illa a cikin rayuwarka.
Ai ba zan iya cire shi daga raina ba. Saboda nuna mamakin me yasa Aisha take min wannan wulakancin, na kasa gane kanta gaba ɗaya.
To ka zauna da ita man ku yi magana na fahimta.
Su nawa kuma? Mun zauna ya fi so ɗaya, ya fi so biyu. Ba ta ma da lokacin yayan ta balle ta samu lokaci ne. Sannan kuma abin da ke damuna ma yanzu ta kai ta kawo ba ta da lokacin ma da ta zauna da ni ne ma yana ci juna.
To ka ƙara haƙuri. Insha Allah Allah zai koma mafita.
To Allah ya kawo mafita.
Amin.
Kai ku kai murmushi mana ko da ka yi kyau.
A cikin kasuwancin naku hada murmushi na kika siya?
An bata maka rai ne?
Dama abin sayarwa ransa yana ɓaci.
Wa ya kira ka da abin siyarwa?
Kin fi ni sani. Har sai an buɗe baki an kira ni da abin sayarwa? Wannan kasuwancin da kuka yi, wannan ta ɗauke ni ta sayarwa wannan. Ba kasuwanci ba ne?
Don Allah ka daina wannan magana. Ina kallon ka a matsayin mutum ne mai daraja da mutunci a idona. A matsayinka na mijina.
Ko? Ina da mutunci a gurinki. Amma kin iya ɗaukan kuɗi naira miliyan 45 ki siye ni. Shikenan, tun da ke ni arziki ce, za kuma ki ƙaryar arzikinki a kaina. Ki ɗauki kuɗi ki siyi murmushi na. Za ki ɗauka miliyan 5, miliyan 10, 15, 20, ko da ma kika ga dama ki siye ni.
Don Allah ka daina wannan maganar. Za ta iya yiwuwa a gurinka kuskure ne. Amma ni a gurina na yi haka ne don in samu abin da nake so.
Ko? Ni kuma na son sanar da ke wani abu. Idan ke kin yi haka ne don ki samu kwanciyar hankali, to ina so ki gane cewa kin siyi baƙin ciki ne da kuɗinki. Daga yau har ranar da zaki ƙarshen zaman ki a gidan nan, a cikin baƙin ciki zaki zauna dan baki siyi farin ciki ba. Ki shirya. Aisha, bismillah, ki sauri.
Gaskiya ba na son waɗannan sarƙoƙi ne da ƙawaye na waɗanda suka fi waɗannan quality su za ta kama mana. Yi haƙuri.
Ki bashi.
Ahmad, ga ki ya kama maka da bai kamata ka je ka shiga motar haya ba. Ba na so ka wahala.
Ke kika saba shiga mota, da motar ki ce, mu mota ya muka saba shiga. Ita za mu je mu shiga yanzu. Kin ji? Sai mun dawo.
An yi son ka da tsokana Ahmad, ba kuma sai ka zo za ka zo ka same ni.
Aisha.
Ba kai bacci ba ne?
Ban yi bacci ba. Ina ta jiran ki. Kin san tare muke cin abinci.
Ina su Abdul?
Su Abdul sun yi bacci da ƙyar. Suna ta jiran ki. Amma ba ki ganin cewa kin nisanci a yanki ko yanzu?
Wani irin na nisanci ƴaƴana? Ne? Ka san cewa abubuwa sun yi yawa a yanzu. Yanzu nan ma haka na dawo na gaji. So ne kina je neman kama kwanta mai bacci.
Amma Aisha, da ko zama da ki mana in ya so ina kallon fuskar ki daga cin abinci. Kin san mun riga mun saba tare muke cin abinci da ke.
Ahmad, kana da abin dariya. Ya za a yi na je gidan biki in ka kamar yanzu haka ban ci abinci ba na ƙoshi.
Amma da kin taimaka ko zama ki don ya kallon fuskar ki ci abinci ko?
Kai haƙuri. Kai mun uzuri akan haka na ƙoshi.
Ki bashi, ba zan ci ba.
Lallai yau ne na san cewa na bi ta hanyar da bai dace ba wajen samun soyayyarka. Ni ce silan halin da kake ciki yanzu. Amma ba zan ƙara yadda ka shiga halin da kake ciki yanzu ba. Na san ban kyauta ba, kuma na yi nadama. Amma yau zan tafi. Zan bar ka ka ci gaba da rayuwa kai da matarka cikin farin ciki. Saboda a haukana na yi tunanin idan na kusance ka za ka koyi sona. Ashe ba haka ba ne. Ina so ka sauwaƙe ni.
A Maryam, yanzu na fahimci halin da kika tsinci kanki. Dan adam zai iya bin kowace hanya don ya samu abin da yake so. Ko ni ne halin da kike ciki, zan iya aikata abin da ya fi ƙarfin wanda kika aikata. Ki haƙuri.
Komai ya riga da ya wuce.
Ba zan iya sauƙi miki ba. Ki kawo abincin. Shi kin ji?
Kenan.
Na fito zan tafi.
Taimakon jama'a, muni ce baƙuwa ta musamman da zan je wajen. Yanzu zan biya ta gidan ƙawata ne mu tafi tare da ita. Me zai hana in sauke ka tunda kusa da gidan ne ofis ɗin ku?
Kar ki damu, ki je kawai. Amma kar ki manta, kin san yau shekara 8 da aure. Kuma na yawa yara alƙawari za mu kai su amusement park.
Gara da ka tuna min, kaga sai na yi ƙoƙarin dawa da wuri.
Kin manta?
Tuna ne yana da amfani. Kaga ƙarfe 8 ta yi kuma 7 muka yi da su. Bari na yi sauri na tafi. Sai na dawo.
To sai kin dawo.
A dawo lafiya.
Ki gaya wa Asabe da Allah. Yaran nan ta kai su makaranta.
Ni aiki na ina gida, ni zan shirya su in kai yara na makaranta.
Ba damu.
A dawo lafiya.
Na'am.
Sani da zuwa.
Ake zan wasanni da zuwa. Ina ma kika je?
Wata gidauniya aka buɗe muka ji daga nan na biya gidan ƙawata.
Aisha, me yasa kike so ki yi wasa da daman da Allah ya baki? Ina zaune a cikin gidan nan mijinki Ahmad da ƴaƴanki sannan da matarsa Maryam suka shirya suka fita. Ƴaƴanki suna ta kuka suna kewanki saboda suna so a kai su gurin wasa. Baki samu lokacin su ba. Shi yasa ma nace ni bari in zauna in jira ki.
Amma me yasa kike faɗin waɗannan maganganu?
Aisha ke. Duk duniyar nan Aisha gani ne ba wanda ya kamata ya gaya miki gaskiya da ya wuce ni. Shi yasa ma nace bari in zauna in jira ki komin dare zaki da ki same ni a cikin gidan.
Umma ba ta Allah ki jira ni, kin ga ba zan ji daɗin zama ni kaɗai ba.
Aisha, mijina ni kaɗai ne a gurin shi, kuma shi kaɗai na bari a gida. Kin ga dole in je in yi hira da shi domin ɗebe masa kewa. Kin ga tafiya ta.
Ya za ku tafi maimakon ku jira ni? Sai in zo in tarar kun tafi?
Gani ne mun yi wa yara alƙawari. Lokaci kuma yana ta wucewa, sannan ba mu san lokacin da ake dawo ba, kuma ba mu san inda kika je ba.
Amma ai da suka kira wani ko?
In kirawo ki? Haka kawai kina taron ku na gidauniya ki zo ki katse saboda na kira ki? Ai na san cewa inda kika je wannan taron naku na gidauniya ba kya sauraron kowa.
Me yasa kai abu baya wuce maka? Na ce dan Allah kai haƙuri ka yafe mun, ba zan sake ba. Yanzu dai ba wannan ba, na zo da mota, ka tashi mu tafi gida ko?
A'a, ki haƙuri. Ban saba hawa mota ba saboda bani da arzikinta. A dai ta sau za mu hau mu koma. Ki je a mota za mu biyo bayan ki.
Sai ke Maryam tashi mu je gida. Ke ma? Shikenan.
Hakin tashi?
Na tashi. Yana ga kina goge-goge. Sadiyan bata zo ba ne yau?
Sadiya ta zo. Kin ga ban yi a gida ba, ai gwanda in yi a gidan miji ko?
Haka ne.
Ina yake, ya fita ne?
Ya fita ofis ɗinta ne.
Da fatan dai bai fushi ba jiya dan ban dawo da wuri ba.
Ran shi bai ɓace ba, gaskiya mun jira ki mun jira ki baki dawo ba, ya ce maybe to gidauniyar ne ba a gama ba, shine muka wuce.
Amma shi umma take ta yin faɗa, na ɗauka ma da ya zo ko ya samu umma ne yake ta faɗa, shi yasa take ta min faɗa. To ba komai. An jima ya kamata in ya dawo mu je mu yi bishasha.
Gaskiya ne.
Mu shiga daga ciki.
Sannan ku.
Yawwa, an da zuwa.
Yawwa.
Dama kai nake ta jira tun ɗazu ka dawo.
Gashi na dawo?
Jiran ka nake in ka zo na baka haƙuri akan abin da ya faru, daga nan sai mu shirya mu fita mu je mu shaƙata.
Gaskiya ba ni da niyyar fita yanzu saboda ba ni da kuɗin da zan kashe na je wajen hutu.
Haba Ahmad. Da mota na za mu yi amfani, sannan kuma da kuɗi na za mu yi amfani ne a ciki.
A da can baya ba da motar ki da kuma dukiyar ki muke amfani ba, da na muke amfani, saboda haka ki bari lokacin da na samu sai in kai mu ko?
Ahmad. Ahmad.
Yawwa Ahmad, ina so in gaya maka nan da wata 2 ne appointment ɗin Maryam a asibiti a America. Kuma in ta tafi sai ta yi wata 5 domin sai ta yi complete treatment kafin ta dawo. Duk da dai na san ta sanar da kai, shine na ce ni ma bari in gaya ma don in gaya za mu.
Haka ne, kuma bayan ga ita ta gaya min ɗin ma ƙanwata da ke can ta sake kira na ta sanar da ni.
A to alhamdulillah. Dama abin da ya kawo ni.
To ya iyalin?
A lafiya lau. To Allah ta taimaka. Yawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam Kalla, sannu da zuwa.
Aisha.
Yau kai ne a gidanmu?
Allah ya yi a gidan.
Aisha gatsal haka Malam Kalla? Ai da kai kan da hajiyata tunda yanzu yanayin ya canza. Ka kula da cewa kuɗin ma da nake biyan ka haya, karnuka na nake siyan abinci da su. Nawa ne kuɗin naka na baka?
Da yake biya na dai, ai ba kike biya na ba. Kuma ko da kika ga na zo yanzu haka, na zo ne kawai in karɓi sauran kuɗaɗe na da yake gurin shi. Ya na ganki ke kaɗai a falon, ina mai gidan da kuma sauran yaran?
Ni ma yanzu na daga kasuwa, na tarar da su ba sa nan. Sun fita shi da amaryarsa.
Allah sarki Maryam, tuniyar Allah. Ba ta da matsala ko kaɗan. Duk da tarin dukiya da Allah ya mallaka mata, ba ta taɓa tunanin wai ta ɗauki ‘ya'ya ko wasu ko miji zuwa gurin shaƙatawa ba. Inda wata ce sai ta yi tunanin cewa kaf mutanen gidansu za ta kwashe ta kai su ƙasar waje su je su shakata. Ina kadda na cika ki da surutu, na san da ita burinta dai kawai ta gaya za ta yi ta faranta wa mijinta rai da kuma ganin walwalar 'ya'yan mijin nan nata. To, ba gatsali nake yi ba. Haka rayuwa take. In dai ya zo, kina gaya masa na dawo gobe. Sai an jima ku.
Ke, tashin ki kwanta.
Mu da mamanmu za mu kwanta.
Wai maman naku? Tashin je ki kwanta. Kai ma taso.
Ina son ganin ka ɗaki yanzu yanzu nan.
Kin gani? Ya ɗaga waya ko? Na gaya miki na kalli fim ɗin. Yawwa. Idan kika sake marin matata, sai ranki ya ɓaci.
To ni mene maka tsane ne? Na ce mene maka tsane ne? Ba ka son girma, ba ka son kuma na mene maka ne? A ina suka faɗa min da kai yau. Ba ka suna ne maka suna tafiya can bar maka gidanka.
Shikenan. Ki sake marinta za ki gane me kika yi. Kin ji ko?
Ki sake kuskure. Da ma kin faɗi algunguma kawai.
Algunguma? Ai ke ce algunguma. Wanda ta sai da mijinta kan abin duniya.
Awal!
Ban gane me ke nufi ba.
Dawa a cikin hayyacina shi yasa na ce ina so in da mata dukiyarta da motocinta da kuma gidan ta bani, bana buƙatar su, mijina nake buƙata da farin ciki na.
Ki daina maganar mayar da kuɗin nan an Aisha. Mu san yadda za a yi a sasanta maganar nan.
A'a, kaga malam Batta, daina katse mata hanzari, bari mu ji me take so ta faɗa. Batta ta yi magana.
Au. To an ƙyale ta, ci gaba da magana.
Abin da nake so na faɗi shine kai kuma na riga na faɗe shi, kai zan mai da mata da dukiyar ta bar min mijina.
Wai kina cikin hayyacin ki kuwa?
Kina tunanin mayar miki da dukiya zai sa miji ya koma hannunki ke kaɗai? To ai ni ma mijina ne.
Kuna jin ta ko? Ai na faɗa muku ba ta da kunya. Yanzu gashi nan ta yi a gaban ku. Kin nisanta ni da 'ya'yana da mijina. Duk da haka kuma bai ishe ki ba. Ina so ki gane. Ki dawo cikin hayyacin ki san me kike yi, ki san wa kike. Ban wannan zaki zai ki je ki ƙara gaba. Ki je ki a can. Ba zai amma.
Haba, Aisha. Ke fa kika aikata wannan abin kike so ki kala ma 'yar mutane sharri ya dawo kanta. Kin manta lokacin da gigin kuɗi ya ebe ki? Kika sai da soyayyarki? Kika manta da wannan lokacin zai zo?
Aisha, abin da nake so da ke, ya kamata ki san cewa ‘yata tana da ‘yanci da mijinta kamar yadda ke ma kike da ‘yanci da mijinki. Don haka wannan maganar ina so a batta daga nan, a zauna lafiya. Amma kuma ina so in ja kunnenki, kada ki ƙara ɗaukan hannu ki mari Maryam, domin a kan Maryam, a kan farin cikinta, zan iya shari'a da kowane irin mutum.
Kana nufin na bani da iko da shi ne? Yadda take da iko da shi naka nake da iko da shi, amma kuma duk za ta samu matsayin da ya fi nawa a wajen shi.
Kar ki manta ita ma matar shi ce ta sunna kamar yadda kike matar shi, kuma tana matuƙar son shi.
Aisha ki haƙuri, ni ma kaina ya ɗaure, ban san yadda zan sa kaina ba. Don Allah ki bari mu san yadda za mu sasanta maganan nan.
Haka.
Kin ga Aisha. Kin manta lokacin da duk nake nuna miki wa'annan abubuwan kika gagara gani? Kuɗi suka sa kika sai da farin cikinki. Kuɗi suka sa kika ƙona farin cikin cikin gidanki da rayuwarki ke da mijinki da 'ya'yanki? Sai yau ne zaki zauna kina kuka? Ai ban yi tunanin wannan lokacin zai zo ba. Ai ki faɗa kawai nawa za su baki. Kin ga sai ke ma ki zama abun kwatance a cikin wannan jiha. Namu dan ba zan ce ƙasar nan ba. Akwai waɗanda suka fiki abin duniya da dama. Kin ga idan aka baki sai ke ma ki suna a jihar nan.
Kuɗi shine farin ciki. Haka ki gaya min a baya ko? To alhamdulillah yanzu kin gane cewa talauci shi ke ba da kwanciyar hankali. Ki roƙi Allah ya sa kada arziki ya kai ki ga halaka. Yana kina hawaye sai ka ce wata talaka. Ki riƙe da arziki ai kin samu komai.
Bari in sa muku miya ku ci kafin babanku ya dawo mu ci namu.
Here you go, ga naka. Zan baka cokali ko?
Isasshiya. Wannan shine matsayi. Lalle a ɗuwaye. Yanzu ke rashin kunya naki har ya kai ranar girki na? Ki dafa mijina abincin da zai ci? To ina so ki gane. Kini bibinki da makircinki ya ƙare. Zan miki last warning a nan. Daga yau sai yau. Idan ki ƙara shiga cikin gona ta, za ki regret a rayuwanki. In ba haka ba, zan ɗau mataki a kanki. In ga uban da zai tsaya miki. Jaka mara hankali tinkiya.
Ban faɗa maka ba. Aisha fa ta zo tana cikin matsala, tana ta kuka. Abin tausayi, tana ta kuka akan halin da take ciki. Ahmad fa gaba ɗaya ya koma kan amaryar shi.
To, ni na san za haka.
Shi yasa tun da farko na yi ta ƙoƙarin na ja kunninta amma ta ƙi ji.
Na san da na zaƙe haushina ma za ta ji. Na san halin Ahmad. Idan hankalin shi ya fita a gu, da wuya ya dawo. Yanzu ɗin ma kafin ta dawo ta jawo hankalin shi, ba ƙaramin wahala za ta sha ba.
To yanzu ne abin yi? Tunda dai ta riga ta kawo kanta, ai dole a duba halin da take ciki ko?
Babu abin da za yi sai dai na neme shi na ba shi shawara. In Allah Ubangiji ya sa ya ji, shi kenan. Ita ma ya kamata ki nemi min ita na ganta don mai magana. Na ba ta shawaran abin da zai fishe ta, ko za ta ji yanzu.
To ko in nemo ma ita?
Eh, ki nemo ta amma ba yanzu ba, saboda abubuwa sun min yawa a kaina yanzu. Idan na samu nutsuwa sai ya kira min ita.
Ya kamata dai a duba halin da take ciki. Abin ya dame ni.
Ba komai, mu bar wannan magana a nan. Za mu duba mu gani, ɗauko min magani na mu sha.
To.
Amma fa kar ka mance da maganar ginin da na faɗa maka.
Kin dage da maganar gina nan. Ni kuma gaskiya ba na so in je saboda kin ga ba na kayan sawa, kada a zo a dinga nuna min ana cewa gashi.
Haka nake son ganin mijina mu tafi tare ne zai fi mu kwanciyar hankali.
Ƙarfe 7 kika ce ko?
7.
Allah ki
Ka fa kamance.
Ya kamata ki daure ki ci abinci. Tun jiya ba ki ci abinci ba. Kuma rashin cin abincin nan zai sa gaba ɗaya ki rasa ƙwarin jikinki. Hakan kuma zai iya haifar da wata larura.
Wallahi gwara in mutu da in ci gaba da zama a cikin talauci.
Me yasa kike irin wannan tunanin? Kuɗi su ne farin ciki? Muna zaune lafiya.
Amma ba kya ganin kin ɗauko hanyar rusa farin cikinki?
Ko ɗaya, hasali ma shine zan rayu a cikin farin ciki. Ni da yanzu abin da nake so da kai shine ka je ka samu abokinka ka ba shi haƙuri. Domin ku ni ina nan akan bakana, ba gudu ba ja da baya.
Kuɗi shine farin ciki. Haka ki gaya min a baya ko? To alhamdulillah, yanzu kin gane cewa talauci shi ke ba da kwanciyar hankali. Ki roƙi Allah ya sa kada arziki ya kai ki ga halaka.
Na gaji da wannan daular da nake ciki. Abin da nake buƙata yanzu sai talauci. Babban burina shi ne farin ciki na ya da kwanciyar hankali. Ba na buƙatar arzikin. Saba da
Ki yi haƙuri, hakan na faruwa. Kuskure ne irin na ɗan adam. Tun da kin gane kin yi kuskure, me zai hana ki mayar mata da dukiyar nata?
Na iya bakin ƙoƙarina, amma ta ƙi yadda. Kuma ko da ta amince, Ahmad ba zai iya sakinta ba a yanzu. Ta gaje min gida. Ta da yara na gabaki ɗaya sun koma wajenta. Ya kike so ne da rayuwata? Har sai inda zan sa kaina.
To idan za ta tada miki da hankali, me zai hana ki kora ta daga gida tun da gidan naki ne? Shawara.
Me yasa kai da taimaka wayo ba ka son yin dariya? Dan yi dariya mana, ko kai fa? Dan yi dariya. Yi dariya mana.
Rashin ki mai. Kina ji na? Abin da nake so na miki wani akai shine ki fita ki bar min gida tun kafin zuciya ta ci galaba akan ki. Don komai zai iya faruwa akan mijina.
Wane miji kuma?
Oh, tambaya na ma kike wannan miji.
Ki sani wannan shine na ƙarshe da za ki ƙara ɗora hannunki a jikina. Na gaji da wannan haukan naki. Haƙuri kawai nake yi a gidan nan.
Hauka, ni nake hauka. Da baki sani ba ne, ai na riga da na gama hauka cewa. Shi kin daga baki ɓangare a cikin gidana sai ki mallake min miji, ki mallake min 'ya'ya. Ina gaya miki can wuri. In biki gani gida ba ko ni zan ga bayan ki.
Mijinki, ki bari in gyara miki mijinmu.
Rufe baki. Ina so ki sani cewa da yadda ta ya aure ki, in babu yadda ta ke biki saki zo nan gidan baki kara da ni.
Kin manta? Siyar min da shi kika yi fa, ni kuma na siya, to menene?
Naji ni na siyar miki, don haka ki fice min daga gida, ai ba gidanki ba ne ba.
Ban gane me ke nufi da fice daga gida. Ba ki da hujja. Yadda ke takama ke matata ce, haka take matata ita ma.
Na ji matarka ce, amma ai ba gidanta ba ne, don haka ta fice min daga gida.
Kin fi ni gaskiya. Gidanki ne. Zan fita miki daga gidanki. Don Allah ka yi haƙuri.
Kin nema wa kanki mafita. Dabba. Ina za ka je? Kada ka manta, yau girki na ne. Baka da hurumin da za ka yi tafi da take matarka.
Kina da gaskiya. Yau girkin ki ne. Ba ni da hurumin da zan iya fita. Ki gane ba. Ba ni da hurumin da zan iya tafiya ko ina tun da girkin ki ne. Amma idan na ce masa ki saki ɗaya ba.
Saki. Haka za ka yi?
Ko? Tambayar da zaki kenan?
Ya kamata in tambaye ka.
Haka ne. Haka zan miki. Saboda baki da hankali. Kin nuna min cewa kuɗi shine farin cikin ki.
Arziki shine kwanciyar hankalinki, arziki shine komai naki. A lokacin nake nuna miki ba haka ba ne, amma baki yarda ba. Yanzu kin gane gaskiya? Ki wayo ta fi ki dabara. Zan bi farin ciki na wadda ta damu da ni, wadda take so na fiye da abin duniya. Ta ɗauki dukiya ta baki, ta sayi ni. Ke kuma ne ke shashasha ciki, kin sai da farin cikin ki saboda ki samu abin duniya. Ga ki ga abin duniya na baki da shi, zan je wajen matata.
Abba, za mu bi ka.
To ka faɗa musu ba za ka samu daman zuwa ba mana.
Idan na yi haka gaskiya da matsala. Saboda ita Maryam tana da ciwo a zuciyarta. Yanzu na gaya mata cewa ba zan iya zuwa ba. Abin zai iya taɓa lafiyarta, kuma ni ba na son abin zai taɓa lafiyarta.
Ni na rasa me zai ma da al'amarin Aisha. Abun yana damuna.
Karka da dai magana Aisha ne. Saboda akwai hukuncin da nake so in yanke idan na dawo Allah ya da zan dawo da ita. Ni fa abin da na yi mata ba na yi ba ne kawai dan ba na son ta, a'a na yi ne saboda in koya mata hankali. Amma Allah ya da idan na dawo za a sasanta komai. Na san yanzu ta gane kuskuren ta.
Gaskiya ne. Sai dai in yi fata Ubangiji Allah ya kai ku lafiya ya kuma dawo da ku lafiya.
Wannan shine addu'a.
Sai a siyo mana tsaraba mai kyau kenan.
In Allah ya yarda.
Ba ki da hankali ne? Ai ko da kin rabar da kayanki duka da dukiyanki gaba ɗaya ba zai sa mijinki ya dawo gare ki ba. Gwara ma ki bar ku komai, ni zan je in mai magana na ba shi haƙuri, in ya so ya juyo.
Abba, dukiyar nan ba ta da wani amfani ko da na bata. Daman na siya ma kaina farin ciki ne da mijina don mu ji daɗin rayuwa. Sai duniya ta ruɗe ni, ta kai ni ta baro. Da a ce Ahmad zai tsaya ya saurare ni, na yi mishi bayani, shi da 'ya'yansa sun fi min wannan dukiya. Da ba haka ba ko da ba zai mai da ni ba. Zainab, na kira ki ne ba don komai ba, sai don na baki haƙurin abin da ya faru a baya. Yanzu na tabbatar da cewa ke ce mai arziki, tunda har za ki sadaukar da dukiyarki ki nema mijinki lafiya. Magana kuma wannan gidan da nake ciki, zan mallaka miki shi. Za ki sa hannu, ni ma zan sa hannu, sannan za a kira lauya shi ma ya sa hannu. A tabbatar da shaidu cewa wannan gida ya zama naki.
To, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Duba, kada fa ki yi wani abun da na sani.
A'a. Malam, ka bar ta kawai ta yi abin da ta yi niyya. Ladanta na ga Ubangijinmu.
Tsaya tukuna, mu kuma me kika bar mana? Eh, ko so kike idan wani abu ya taso mana mu kasa yin komai, mu ɗauki koko mu kama hanya muna bara?
Dukiya na kuma na mallaka wa gidan marayu. To, Abba, babu komai a tare da ni a yanzu, face mota na. Sai dai mukullin zan ɗauka in baka.
Kuma ina zaki?
Zan je gidan Kabiru ne. Ko Allah zai sa ya kira Ahmad ya bashi haƙuri, ko zai haƙura da abin da ya faru.
Haba malam. Tana neman mafita kai kuma kana ta karɓar makullin mota?
Na zo wajen ku ne ba don na hana ku tafiya ba. Na zo wajen ku ne ba don na ɓata muku rai ba. Ba don kuma na hana ku tafiya ba. Idan har ku wannan tafiya ba tare da na gan ku ba, rayuwa na zai iya shiga. Zan iya rasa rayuwa na. Kuskure na riga na yi shi. Kuma ba laifi ba ne idan rayuwa ta hukuntar da ni kamar yadda nake yanzu a kai. Dukiya ce ta ɗebe ni, yanzu kuma ba na buƙatar ta. Na sadaukar da ita ga gidan marayu. Abin da nake buƙata face kai Ahmad, ko da ku ba za ka mayar da ni ba. Idan har kun yi wannan tafiyar, ina maka fatan alkhairi. Allah ya haɗa ka da farin ciki a iya ƙarshen rayuwarka. Ni zan tafi. Amma kafin in tafi, ina roƙon alfarma a wajenka. Ahmad, ka yafe min kuskuren da na yi maka a rayuwana, ko zan samu sukuni a zuciyata. Na san ba lallai ba ne zuciyarki ta amince da ni. Amma abubuwan da na miki a baya, ina roƙonki da ki yafe min. Ga yarana nan, na baki su amana. Idan har kun tafi, ma dinga waya, ina jin lafiyarsu. Ba ki da laifin komai Aisha, ni ce da laifi. Ba a siyan su ko a sayar da su. Ka yi ƙoƙarin zama da ni, har kai adalci a tsakaninmu. Tun ba ka so.
Ki tsaya miki bayani.
Ba sai an faɗa min kana son matarka ba. Na sani, kar ka ce komai. Zan ba ku ku ci gaba da zaman lafiya yadda kuka saba kai da matarka. Sannan ina roƙonka ka bani izini in tafi.
Kina nufin ke kaɗai za ki tafi?
Ni kaɗai zan tafi. Kar ki tafi don Allah Maryam. Ki zauna mu rayu tare da mu da yaran mu gabaki ɗaya. Na miki alƙawarin za mu zauna a cikin farin ciki har iya ƙarshen rayuwarmu. Don Allah ki zauna kar ki tafi. Ba wai haka kawai nake so in tafi ba. Asibiti zan je in na tafi ma.